Da ku a cikin shirinmu na rahotannin Almizan TV, wadda ni Zinat Abubakar zan gabatar a yau. A yau shirinmu zai karkata ne zuwa garin Potiskum, jihar Yobe, inda 'yan uwa almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaky Hafizahullah na garin Potiskum, jihar Yobe, suka yi taron tunawa da shahidan yankin, wanda Malam Abdulhamid Bello ya kasance babban baƙo a wajen taron. Bayan haka kuma an ƙaddamar da wani ofishi na kula da shahidan yankin. Kada na cika ku da surutu, wakilinmu na yankin Ibrahim El Tafsir na da ƙarin bayani.
A ranar Asabar da ta gabata ne Mu'assasatu Shuhada na yankin Shahid Abbas Musawi, wato Potiskum kenan, ta gudanar da taron tunawa da shahidan yankin. Sheikh Abdulhamid Bello Zaria shine kasance babban baƙo a wajen. A cikin jawabinsa ya faɗi falalar shahada da matsayin shahidai a wajen Allah Ta'ala, sannan ya bayyana haƙƙoƙin shahidai akan 'yan uwa. Malamin ya ƙarfafi 'yan uwa akan biyan haƙƙin shuhada, sannan ya bayyana adadin ɗimbin shahidan da ake da su a yanzu. Sannan Mu'assasatu Shuhada ɗin ta buɗe katafaren ofishinta da ke harabar makarantar Fudiya Potiskum, wanda Mu'assasatu Shuhada ɗin ne ta gina shi da kuɗin da suke tattarawa a junansu, ba wai kuɗin haƙƙin shuhada aka gina wannan ofishin da shi ba, kamar yadda shugaban Mu'assasatu Shuhada na yankin Shahid Abbas Musawi, Malam Abdullahi Siminti, ya bayyana a wajen taron. Ya ce sun gina wannan ofishin ne da kuɗin da suke haɗawa a junansu, ba wai daga kuɗin da suke tattarawa na haƙƙin shuhada ba. An gudanar taron ne a harabar makarantar Fudiya Potiskum. Taron ya samu halartar wakilan 'yan uwa na garuruwan yankin Potiskum da kuma babban bako na musamman Alhaji Ibrahim Gamawa, wanda ya zo takanas ta Kano tun daga Abuja. Alhaji Ibrahim Gamawa ya bayyana takaitaccen tarihin shahidin farko na harka Islamiyya, wato Shahid Muhammad Bello, wanda shi classmate ne na Alhaji Ibrahim Gamawa, wanda ya shahada a 1982 a babban masallacin Juma'a da ke garin Bauchi. Ƙarshen rahoton kenan. Ibrahim El Tafsir daga Potiskum, jihar Yobe, Najeriya.
Godiya mai tarin yawa, Ibrahim El Tafsir, da fatan za mu ci gaba da samun rahotanninka a kowane mako. A madadin kowa da kowa, ni Zinat Abubakar ina cewa mu kasance da ku a cikin wani shirinmu na rahotannin Almizan TV. Ma'assalam.